Madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da warhaka, za mu dora daga inda muka tsaya. Asma'u ta ku ce dai daga garin Gabasawa, Asma'un Kofa, Asma'u gida gida, ƙasa ƙasa, Universal Baby Nice taku, inda na je Ƙofar Na Isa yau, kuma domin na isa ɗin na tau na gurguru na zo Sharaɗa. Za mu ci gaba da ɗora da ita kanta wannan, na rasa ma irin sunan da zan bata, da na sa mata Bazawara Mai Kiki, kuma amma na ga abin nata yana neman to ku bata dai a hakan. Masu sauraro, da ni da ku ga baki ɗaya mun tsaya ne a inda aka kai amarya, kuma amarya ba ta so, kuma ta ce kamar yadda ake al'adar garin, washe gari an yi buɗar kai za a tafi a batta, za a batta daga ita sai ƙawayenta. To fa ta zama ta zama, ya ake ciki ne daga nan, me ya faru?
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga nan aka ce za a bani da ƙawayena, kuma na san haka ake yi. To da aka yi wannan fansar, dama sai la'asar ta yi za a ɗauki mutane da sauransu duka a kwashe. To sai aka kawo motoci, duka yan uwana dai aka ɗauke su, aka suka koma gida. Daga ni, kamar da na faɗa, sai ƙawayena aka bar mu. Dare irin wani sayan baki da ake yi da waye da waye dai duka an zo an yi wasu abubuwan dai, amma dai daga yanayin ganin fuskar amarya dai an san ba cikin walwala take ba. Baki na dai na hura shi wa awa mai hura algaita. Ba dai annuri ko annashuwa a fuskata. Kuma abokan dama su ma sun sani.
Conono baki ke.
Yawwa, daga ni sai kawaye. Aka zo aka yi wannan hidimar, Allah ya kai mu washe gari. To washe gari kuma ranar ne kawaye za su tafi su za su tafi su Ban daga ni sai halina.
Su ma su tafi su baki daga ke sai halinki. Sai mijinki.
Sai mijina, sai in yar yarinya da ake bar ma amarya da sauransu. To su ma sai wajen la'asar ina ga za su tafi. To sai aka dan samu tseko a ranar, ba su tafi da wuri ba. Akwai wasu al'ada da suke yi, wasu an yi girke-girke, an kai ma gidan can, an kai ma gidan can, abinci da hidima ta ƙauye kuma da yanayin al'adu kowa da nasu. Sai an kai can, an kai can. To haka dai aka yi ta suka yi ta wannan girke-girken su yara ƙawayen nawa, har ma aka nemo wani babba daga cikin gefen danginsa, sai da ma aka yi aka ɗauko wata daga gida, aka zo aka haɗu aka yi ta wannan hidimar girke-girken har dare yayi. To dare da yayi shikenan, sai kuma na san tafiya za a yi, mangariba dai ta kawo gab, irin duhu ya fara shiga, kuma tafiya za a yi. Shikenan sai suka sai na ga fata a tafiya banne a gidan nan, ina da yakinin ranan kan ni kadai za a bari. Ni kuwa sai na siɗaɗe bayan kusan sallan mangariba kawai sai na yi basaja, kawai na fice, kuma jeji ne daga garin zuwa garin mu, gaskiya akwai nisa, kuma ni a ƙauyen ban san kowa ba. Sai na siɗaɗe kawai sai na fita. Da na fita kawai na tafi can bayan gari, irin gefe-gefe cikin jejin na haka, sai na je na ɗan zauna, ba a dai nisa da gari ba. A sai hankalinsu ya zo, ai tunda kin ga za a tafi, ai za a neme ni a min sallama. Sai aka gaban nan, aka gaban na, a ina nake, ina nake, a duba can, a ina ban ɗaki ne, an leƙa bana nan.
Ko ina.
To ko ina ban nan, ni ba ma gado ne ba ce na shiga ƙarƙashin gado. To aka gaba ni na. To shikenan aka fara hau nema, hankali ya tashi, hankalin ango ya tashi, tunda shine hankali da yan uwansa da sauransu, ba a ganni ba, a ganni ba. Shikenan aka je aka fara nema, aka ba. To da yake ban san inda zan yi ba a lokacin, kawai na dan samu guri ne nake dan jin motsin mutane daga can nake na dan lafe, har Allah ya kawo wani dattijo zo wucewa, sai ya gani a wurin, sai yake tambaya na ma irin da yaren saka, irin me nake zaune nake a nan, sai nace babu, ina jiran wata ne kawai.
Kika lafe. Kin iya yaran ne?
Eh, yaren gaskiya nakan dan jefa shi ne ma da ɗaya na san abu na gane tambayar da ya mutunci, ina jiran wata ne.
Kin gane kenan tambaya ya miki.
Sai ya ce to shi ke da kawai, sai ya wuce. Sai da ya shiga cikin ɗan garin sai ya ji ai raɗe raɗin cewar ai amarya ta tafi kaza da kaza.
Tunda dai gari ɗan ƙaramin gari.
Da yawwa, ɗan ƙaramin gari. Ai ko sai aka zo nema na gurin, ana zuwa kuma sai ga da yayata da abokan ango da dai sauran wasu jama'a, don an rabu kashi kashi. Aka zo, ya zaki zo nan ki zauna wance kaza kaza, har an tada mai mashin ya tafi garinmu a daren nan.
Ah,
An je an ce ai bana nan. Babana ya ce a sako wasu yayuna, akwai wani wana mai dukan mu, a sako shi ya zo ai a duba ni kaza kaza. To ya ta aka zo aka ɗauke ni aka sake mai da ni, aka yi faɗa. To tafiyar da ba su yi ba dai a rana su suka haƙura.
Suka haƙura.
Aka ta min faɗa kaza da kaza, tunda an yi in yi haƙuri in zan ce wallahi ni ba zan zauna ba, ki yi haƙuri kaza kaza ka danni. Sai aka turo min saƙon cewar baban mu gashi fa ya turo wannan wan, na san kowa da kowa zan yi.
To.
Shikenan sai ce to zan zauna. Suka kwana ma aka hana su tafiya a rana, aka ce su kwana tunda na fara haka su kwana. Suka sake kwana da ƙawayen na da wannan yar wata da aka ja aka ɗauko, suka kwana a wannan wurin a gidan kenan. Muka sake kwana da su. To washe gari fa mu ya ce ba zai ɗauki wannan abun da nake yi ba fa, kowa da kowa ya dawo.
Aka ce kowa da kowa da sai yayuna sai suka barin wata yar kanwata guda ɗaya. To wannan dukan da aka ce za a zo a yi min, na san cewa tabbas za a iya zuwa a dake ni, sai na dan zauna a gida.
Sai zama barazana.
Sai ya zama barazana a gare ni, sai ban tafi ba. Muke zaune dai haka da yarinyar a nan, aka kuwa muka kwana, muka suka tafi washe gari muka kwana, ina nan dai a gidan. To akwai irin dan daki da ya irin na samartaka haka a cikin gidan ne duka, ya dan ya je gefe ya wasu dakuna biyu, shi a wancan ɗakin yake, ni kuma ina wannan ɗakin da aka yi na amarya sababbi. Ɗaki ne haka ciki biyu, ƙofa guda biyu, ƙofa uku kawai. Akwai ƙofa a tsakiyar kamar room and falo, amma kowanne akwai ƙofa kuma still A cikinsa.
Ai a cikinsa.
Wancan ɗakin yana da ƙofa, wannan yana da ƙofa, kin ga ƙofa uku kenan. In kika shiga ta falo ake fita da bedroom ki fita har waje shi ma. In kika shigo ta bedroom zaki iya shigowa falo ki fita waje kuma, ƙofa uku kenan. To haka dai aka yi. To in na shiga, in dai mangariba ta yi na shiga, sai in garkame ƙofa. Dama ni ba girki nake ba, su suke yi. Su suke zuwa, eh, wasu suke zuwa suke yi haka a kawo mini. To in na karɓa nan zan iya ci mu ci da ƙawata, zan iya ci ba mu. Aka yi wannan kwanakin, ina ganin sai da na kwana 9.
A irin wannan.
A irin wannan yadda nake shiga in kulle. Ranar duk dare ina jin shekan zuwa, gaskiya kan buga min ƙofa, amma ba na buɗewa. Dama a nan falon ni da kanwata lokacin ana yayin wasu kujeru wai mai L. A nan muke haɗuwa da kwanta, tana wancan gefen ina wannan gefen akan kujeru. Sai ya zo ya ta bugawa, sai in ki buɗe, ina jin shi in ya buga ya buga na ki buɗe, sai ya koma wancan ɗaki. To ranan fa sai ya shigo kan mangaribar ta yi ma in rufe, sai ya shigo ɗakin. Ya shi ya je ya shiga wannan ɗakin sai ya rufe, sai ya zauna a ciki ya ki fita. To yana ciki kuma, ni kuma na rasa yadda zan yi, muka zauna a waje, muka zauna a waje, na ki shiga ɗaki, shuru shuru shuru, shi kuma ya ki fita. Kuma ta inda yake cikin ɗakin da yake, ta nan ƙofar tsakiyar take, ta nan ne zaka sa sakata, tunda shi a uwar ɗaki yake misali, mu ko muna falo. To sakata tana daga can ciki, da tana gefe na ne zan shiga sai in rufe. To abu bai haɗu ba. Shikenan haka dai dare yayi, an zo gurin dare yayi dai haka, ɗan wata ce tana jin bacci, nake ta shiga ta yi. Ta shiga yarinya ta kwanta, ni kuma ina zaune a waje.
Tofa.
Ina zaune a waje, ya zo yake min ki tashi shiga ɗaki mana ki kwanta, nace a'a. Yace a ki shiga ki kwanta mana, ni ina ruwanki, ga inda nake can ba a falo kuke kwana ba, nace eh. Yace to ki shiga ki kwanta mana da sauransu. Nace to shike, nace a'a.
Ya ɗan lallaɓa.
Ya dan lallaba ne, ya ce in shiga in kwanta, ai ba ruwan shi da mutum da yana can kaza da kaza. Na tashi na shiga ɗaki, na je na hau kan kujera ta da na saba na kwanta da yarinya.
Ba kya zuwa wajen ƴar katifa takin?
A'a, ita bana ma zuwa kwata-kwata, ita wannan bana ma shiga cikin, kin ga na shiga wani uzurin na je yi. To nan aka zo ranar da rana na kwana na 9 da nake gaya miki. Shikenan na zo na shiga na kwanta, har na sakankance na bacci ya ɗauke ni. Sai na ji an zo ana yi min magana. Sai na tsori ta, sai na tashi. Ya dai irin rarrashi na irin in zo cikin in kwanta da sauransu, ni kuma na kifar na ce ba zan, ya ce a in je man, na ce a, na ce in ka matsa min zan ta da yarinyar nan. Shikenan sai ya rabu da ni, sai ya tafi ɗakinsa. Da can ɗin cikin inda uwar ɗaki yake kenan, sai ya je kwanciyarsa. Aka kwana haka, na ga ai ba wani abu ko washe garin ma sai haka ya sake zuwa. Ya sake shiga wannan ɗakin bai fita da wuri ba da sauran. To na ga yau jiya an kwana haka ba wani abu, to haka washe gari ranar kwana na 10 kenan. Aka sake zuwa, ya sake zuwa ya min magana bayan na yi bacci, nan ma na kifar. Na ce ba zan je ba, nan nake so in kwanta, ai ba haka ake ba, ya ta min irin nasihohin nan, irin wa'azin nan waye. Na ce wallahi ko mene kai ka gaji ka bari, wallahi ba zan je ko ina ba. Ni ka gina nan. Shikenan.
Nana kenan.
Nan ma ya sake haƙura ya tafi. Da ya tafi ran washe gari kwana na 11.
Tofa.
Kwana na 11 na shi kafin ya zo ya fita ranan kuma shi bai shigo da wurin ba. Kawai na shiga ɗaki na gargame ƙofa. Na gargame ƙofofi, dama ƙofofi ne irin na langa-langa, ba wai ƙofofi ne masu ƙarfi ba. Ya yi kiran duniya dare ya in buɗe, na ki buɗe, ya sa ƙafa ya canki ƙafa, ya canki ƙofa.
Ya rubuta ta.
Ƙofa sai da sakata ta bankare ta buɗe gaba ɗaya. Ya shigo. Ya shigo ya yi rarrashin duniya na ƙi, ya yi rarrashin duniya, ai sai ya sa min ƙarfi ko kuwa zai kama ni ya maida ni ɗakin nan. Ai ko na fara ihu ina kuka, na tada wannan ƙanwatawa. Ta tashi ta rungume ni, na rungume ta, muka ci gaba da kuka. Har cikin gida, tunda kin san gidan ƙauye wannan zai dan shati nan ya tare wannan ya shati nan, amma in kika bincika duka ƙofa ƙwaya ɗaya ce, sai in kika shigo ciki ko ina ki yawa, ko ina kai inda za ka yi.
Kowa na shi kai inda za ka Suka jiyo ihun kuka.
Suka jiyo, suka zo suka same shi, wani ɗansa ne da yake a wurin tunda ɗan wansa ne. Sai yake cewa habawa ne kaza kaza babba kaza kaza kaza, yana ta mishi da irin nasiha, yana mishi magana da sauransu. Ya zai yana kallo na, ina jin suna magana da yaran su, kallo na har kwana 10 kaza kaza, ce yarinya ce ai ka rabu da ita mana, a hankalin ka lallaba ta kaza kaza, ce a yanzu abun nata kaman koya menene ɗin su, wani dai ba ji nake ba gaskiya.
Suke ta maganan su, sai wansan ya fito, baban wancan mai magana.
Mm.
Sai ya mai magana, sai ya rabu da ni. Shikenan ya rabu da ni, aiko gari na wayewa na haɗa kayana. Dan bako na da nake sa kayana a gidanmu na taho da shi.
Dama ki.
Na taho da shi, aiko na haɗa kayana ta sa yarinya a gaba, muka kama hanyar jejin nan.
To.
Muka taho, kafin mu taho an zo an wuce da mashin. Dan idan muka ji da na ji karan mashin sai muka dan shiga cikin ciyawi haka, sai muka kwanta.
Ko a ɓuya.
Sai mashin ya wuce, kuma ni na ga wucewar su. Shi ne ya wuce da abokinsa, sai muka buya.
Neman ki.
Eh, sun san na kamo hanya.
Mm.
Shikenan sai suka zo gida suka gaya ma iyayena, ai gashi na kamo hanya. Iyayena suka taho, lokacin mun ci ƙarfin tafiya, mun raba gaskiya.
Mm.
Ina kallon babanmu ya taho da shi da babarmu, yana goye da ita a bayan mashin. Muka sake wallahi ina ganin su, muka sake kwanciya cikin ciyawan nan.
Duk kin ga su ma. Ikon.
Suka wuce, muka sake tashi muka ci gaba da tafiya har sai da muka dawo, muka zo gida. Muka zo gida, in je gida zuwa gida zai gagare ni tunda tsoro nake ji. Na kama yan rakuɓe rakuɓe, sai na turo kanwata sai ta zo. To sun je har sun dawo, tunda mun riga mun shigo gari da mashin suke, su kuma har sun je garin bani nan sun sake dawowa.
Mm.
Na turo kanwata, sai aka ce mata ina nake ni din, sai ta ce ina wuri kaza, ariyar anguwan tamu ne, ina wuri kaza. Shikenan sai aka zo aka same ni, aka kira ni. Wa na wannan abokin nashi ya zo ya same ni.
Mm.
To shi gaskiya dama bai da irin faɗa ba, mutum ne mai faɗa ba, kuma yana da irin kamar tausayi, irin mutum ne irin masu zuciyar mata haka.
Mm.
Dan abu kaɗan ma yakan a to irin abu kaɗan dai zai sa shi kaman ko kuka ko tausayi.
Da mutum mai zuciyar mata. Su zuciyar mata ya wasu matan na da kenan.
Yau na da gaskiya. To
Sannan yanzu kin ga ai sun zama jarumai sai a hankali. Wasu daga cikin ma kokawa ake da
shikenan gaskiya ne. To shine dai sai ya zo ya same ni, da ya zo ya same ni sai ce min ya zaki haka wance ke ta wani ce na gaya muku ba na so wane, amma ni wallahi mutumin da kuke gani ma ba mutumin kirki ba ne, kaza da kaza.
su. Mm. Kika ce sharri kika mai kenan.
Nake cewa nace ba mutumin kirki ba ne, ai gashi gashi. Sai zo da daddare ma muna kwance da yarinya ya yi min magana wai da sauransu, gashi gashi.
Shi ne rashin kirkin sa kenan.
Eh, nace haka. Shikenan aka ɗauki aka kai ni gida, babana ya nemo, dama yana da dorina.
To.
Ya nemo dorinarsa, ina baya baya ce min in zo, nace a ba zan zo ba, duka na za ka yi. To akwai alwali na, sai yake cewa kar ka taba ta wani.
Me alwali?
Eh, alwali wanda yake bayar da aurenka.
Wali kenan.
Wali, yawwa, wali.
Na ga na ma tuno a kotu da muka taɓa hira da ce alwali na tuno.
To yawa, to wali na shine sai ce kakka taba ta.
Mm.
Nan dai aka haɗu aka dinga yi min faɗa, aka ce in gado ne daban da shi da waye da waye za a yi min in yi haƙuri da sauran suka dai yi min nasihohi, aka yi ta min faɗa, aka yi ta min faɗa, ina dai jin su. Ni dai a raina dai ba ratsa ni ta ba har ga Allah.
Mm.
To aka zo aka haɗa ni da abokin shi, aka ce ɗauke ni, ce wallahi ba zan hau bayan mashin ɗinsa ba.
Mm.
Sai aka ce to abokin shi ya ɗauke ni shi. Aka ɗauke ni a bayan mashin aka sake koma. To an hana ni wannan ƙanwata a ranan kuma.
To.
Ni kaɗai aka maida.
Aka hana ki.
Aka hana ni ita.
To ita kike gani kamar madogara.
Ita nake gani yawwa, ita ne kamar garkuwa a yawwa, garkuwa ta, kuma aka hana ni koma da ita.
Da ita kike masa barazana shi ma.
Aka ce tunda na jawo ta da ƙafa muka keto wannan dajin ba za ta koma ba. Ita ma tace ta gaji ba ta kuma ta sha wuya.
Mm.
Shikenan yarinya ta zo ta zauna ni kuma aka haɗa da abokin shi, shi ya biyo mu a baya aka maida ni. Da aka maida ni, to akwai wannan wanda ce miki dan nashi wanda ke ɗaya yake a wurinsa, wanda ya zo yake mai faɗa, dan wansa.
Mm. Ɗan wansa kenan. Mm.
Akwai matarsa, ita ma lokacin yarinya ce ba ta babba ce, amma ita ta haihu ma, ta yi haihuwa ɗaya. Na farko ɗan har irin ya rasu ɗin nan.
Mm.
To ita na ɗan fara sabawa da ita, amma duk ban yarda da kowa ba. Ita kaɗai ne wanda zan iya magana da ita in je inda take da sauransu kafin wannan abun ya faru.
Mm.
In gudo kenan in taho, ina ɗan shiga tana shigo mini.
Mm.
To haka muka yi. Ita take ɗan min nasiha ma, take ɗan min waye da waye haka. To da aka je ce ni ba zan kwana a gidan ba, sai dai gidan ɗakin ta zan kwana. Ɗakin ɗan nashi kenan, amma in gidan ne sai dai in sake koma a daren nan.
To. A a a a.
Sai ya ce a banni in kwana a can. Aka banni na kwana a can, gari ya waye ta ce min to in taho ƙofa ta in zo in yi abun karya da sauransu, ce ba abun da zan yi. Na dawo ƙofar ta na zo na yi zama ni tsakanin da shi gaskiya babu wata magana.
Mm.
Ba magana. Da ya zo ya yi min magana, na ce mishi, yake cewa me yasa ki haka? Nace na roƙe ka dan Allah dan Annabi ka ni kan ka sake ni, ni kan ka sake ni, wallahi ni ba san auren nan nake yi ba, ka sake ni.
Daga fara aure?
Yace shi ko ba zai sake ni, ya ce ba zan sake ki ba, ni ina son ki. Nace wallahi ban na son ka ni kuma. Na gaya mai haka. Sai ya rabu da ni kawai ya tafiyarsa. To ranar da aka zo nan na kwan ɗakin wannan ɗan nashi, da safe na dawo nan, dare na yi na sake koma mata.
Mm.
Da can ma nake wuni ma.
To. Mm.
To daga mangariba ta duk abin nan zan ɗauka in koma can. Sai ta ce to yau fa ba zan kwana nan ba, ɗaki na zan koma. Sai na ce mata to shi kenan. To lokacin aka fara shiga ƙalubale.
To fa.
Aka ce in koma ɗaki na, sai na ce to, sai na ce mata to, sai na amsa mata, sai na tafi. Da na fito akwai irin ciyawa da ake yankowa in rani yayi din da ake ɗaurewa dami dami, wanda ake irin rufin ɗaki da shi, irin sun tara shi a gefe haka daga cikin gidan, tunda na gaya miki gida ne kawai a yawwa, daga can wani gefe.
Mm. Mm. Babban gida.
Mangariba ta yi dama sai da aka yi isha'i ma, ta ce min to in taho gida na in zo in kwanta. Na ce mata to. To dan taho na samu wannan ciyawar dami damin nan kawai sai na buɗa, kawai sai na shiga ciki, kawai ne zamana a ciki.
Damin nan. Cikin damin.
A cikin wannan ciyawar dami damin nan na yi zamana a ciki.
Biki ma yi tunanin wani abu ba.
Aka neme a ban ma yi wani tunanin wani abu ba, kawai na yi zamana a ciki dan a zaune ma na kwana. Suka yi ta nema a daren ma, aka ni bugo mashin aka zo gida aka ce ba nan kaza da kaza da kaza, ba na nan. Gari yana wayewa asuba, in aka kira sallah asuba suka tafi masallaci, kafin su dawo ina ƙofar ta na fito, ta fita gani ina na kwana, ce mata daga gidana nake mana. Ta ce a an zo jiya ana ta nema na bana nan. Sai ce ai ina nan kawai dai na rufe ɗakin. Ta ce kai in gaya mata gaskiya mana, gaya min gaskiya mutumiyata. Sai ce mata eh, na ce mata a gidana na kwana.
Eh, ta ɗan miki.
Ta ce min to shikenan. Kawai aka zauna aka ce ai ga nan, ya same shi ce ga nan kaza da kaza. Ta ce to shikenan. Aka sake bari na, gari yayi haske na sake komawa ƙofa ta. Na je ƙofa ta, dama magana abinci gaskiya bana dafa abinci.
Tunda kuma kina zuwa can ma.
Maganar yawwa, kuma abinci bana karɓan abincin sun ci gaskiya, ina tsoro. Bana ma karɓan abincin su wallahi, sai dai irin masu talla in su zo, masu rogo masu waye, irin an dan ɗauki kuɗi an bani kaɗan hakan dan siyo rogon sai nono na fulani haka, nonon shanu in sha, abin da nake yi kenan. Da tana bani na dan karɓa kafin in tafi gida ɗin nan.
Mm.
To da na da gaskiya sai na fara kin karɓan abincin ta haka da sauransu.
Amma me yasa ba kya karɓa?
Kawai dai ina tunanin kaso irin ajiye ni ɗin nan ne da sauransu, shi yasa kawai eh dan wani siddabaru hakan na surkulle, sai na ki karɓan abinci, ba na karɓa, sai nake siyan nono da rogo haka ina sha.
Ka a miki wani ɗan furli. Mm.
To tafiya dai tana ci gaba da tafiya.
To.
Haka zalika dai idan zan zo in zauna in wuni a nan, ta ce in kuma in dai zai dace in zo, in ce ba zan zo ba. Idan mangariba ta yi isha'i aka yi isha'i, idan aka ce in zo in tafi gidan kwanan, ce to idan na dan sande su haka nan kawai sai in sake kuma cikin wannan ciyawar dai a ciki.
Ba sa kuma ba su gane ba?
Ba su gane ba, sai da ne kamar kwana na uku a cikinta. To ranar da na zo kwana na huɗu zan shiga, sai zuciyata ta ce min kake kwana a nan, yau za su zo neman ki nan inda kike nan.
Ikon Allah.
Sai zuciyata ta gaya min haka, shikenan kuma kawai sai na dan duba, na duba akwai bishiya a gurin, katuwar bishiya, kawai sai na kama sai na hau. Da na hau, yi wallahi kan bishiyar, kawai sai na kama bishiyar nan sai na hau.
Kan bishiya?
Kawai da na hau kawai na makalkale.
Dama kin saba hawa bishiya ko kawai?
To ai ni yar karkara ce dai, akwai yauwa.
An iya, na gane an iya hawa bishiya.
Yauwa, nakan dan hawa dai haka nan, gidanmu ma akwai haka yauwa da sauransu, kawai sai na hau saman bishiya.
Na gane ɗan kaɗo magarya ɗan kaɗo waye irin abin da sauran kayan.
Da na hau kawai sai na riƙe reshe haka, na rungumi reshe kawai na yi shiru.
Mm.
Ina ganin su kuwa sai suka zo suka bincike ciyawan nan a rana.
Ikon Allah.
Wallahi sai da suka bincike ta tsab ba su ga kowa ba. Suka ɗan yi haske hasken su, bishiya tana da ganye hakan nan, ba su ganni ba.
Mm.
Shikenan suka tafi aka rabu da ni, sun san dai ina nan ɗin tunda na ɗan sabu fara hakan, sun san ina nan, aka rabu da ni aka tafi.
Mm.
Suna tafiya masallaci kamar yadda na saba, na sake saukowa.
Kwana kika a bishiya ita ma?
Wallahi kwana na yi aka kai na
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
kwana.
Amma misali ba bacci kike ba. Saboda kya kama reshe ai kya ji a rigijin.
A'a gaskiya ba bacci nake ba, amma bacci ya ɗauke ni. Na yi bacci, bacci ya dan ɗauke ni gaskiya.
Ya ɗan ɗauke. To riƙe reshen kika yi irin babba ce amma.
Babbar bishiya ce dama. Da na hau kawai sai na kwanta na sa kaina haka a jiki irin reshe nan, kawai sai na sako kafafuwa na irin suna lilo, sai na sa hannuna bayan ta, sai na haɗe hannuna haka.
Kuma ba kya jin tsoro? Inna lillahi. Kai. Lalle wannan kiyayya ta kai kiyayya ba kai.
Sai na kwanta a nan, sai na yi bacci ya ɗan ɗauke ni dai.
Mm.
Asuba na yi kuma na tashi na ga kowa tafi masallaci, sai na sauko na sake koma inda na sa kai. Har yau zamana ma na fara komawa gidan nawa, tun da na san gari ya waye, duk karkaranta duk abin da za a yi dai gari ya waye.
Mm.
To aka zo ya je ya kai kara ta gidanmu, gashi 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 gashi, aka turo wa na da waye da wa, aka zo aka ce aka nuna za a dake ni, suka ma hana kaza da kaza.
Mm.
To
Amma daga baya sun gane kin karawa bishiya ko so ɗaya kika hau.
bishiya na hau bishiya ita ma kamar sau biyu, hawa biyu ne na hau sau biyu na kwana akai. Ita ma ranar da na zo hawa na uku sai zuciya ta ce min nan ma za a zo a duba ni.
Mm.
Wallahi kawai sai a zuciya ta ce min nan ma za a zo a sake duba ki, sai na canja guri a hawan bishiya.
Eh. Ina kika koma daga nan?
Daga nan kuma a cikin gidan ita wannan baiwar Allah da muke dan jituwa, matar kan ɗansa, a cikin gidan akwai wani ɗakin dabbobi da kare, nan na koma.
Allah. Mm.
Me ya ja haka ne?
Kike kwana.
Nan na koma nake kwana.
Shi ba da asuban kike saɗewa?
Shi ma da asuban nake fitowa, idan dai na tabbata sun je masallaci sai in fito, a wannan ɗakin nake kwana.
Ikon.
To na kwana a cikin shi kamar sau ɗaya, shi wannan sau ɗaya Aka je suka kai kara na gurin mahaifina, aka zo aka same ni, aka turo da wani, aka ce za a dake ni, aka sake min barazana da sauransu, in na sake kwana wani guri ba kwana ɗaki na sai an dake ni. To ranar da aka yi min wannan faɗan na ce to bari in shiga ɗaki. To kuma na gaya miki sakata ta riga ta balle tun a baya.
To.
Babu sakata. Na zo dai haka dai na kwanta, amma ido na biyu. Ya zo ya shiga ya kwanta kamar ba zai kula ni ba da sauransu. Can dai dare irin kamar bacci ya sake ɗauka na.
Mm.
Hakan nan kawai sai na ji irin kamar nauyin mutum haka saman kan, kawai sai na irin firgita. Ya yi ta mun magana, ya yi rarrashe ni, na kiran rasuwa.
Mm.
Can kuma sai ya zo ya ce zai kama ni ƙarfi da yaji sai na shiga wannan ɗakin. Sai kokowa aka balle da kokowa.
To.
Sai har da duka, ya fara kai min duka a wannan lokacin.
A a a a.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Duka ina ihu, ni ma sai na cije shi.
To fa.
Yadda ke ni a baki nake ta kururuwa ina kiran wannan baiwar Allah nan matar ɗansa, ɗan wansan nan.
Mm. Mm.
Na yi ta kira kaza kaza, sai wannan nasa ya taho.
Mm.
Baka da hankali ne, yana ta mai faɗa da yaren su kaza da kaza da kaza, baka da hankali ne, yarinya ce ai kaza kaza. Yau ban dai san me dai suke faɗa ba, amma dai na san faɗa ake mai da sauransu, ya rabu da ni.
Mm.
To a daren ma wannan kwanan ban karisa shi a nan ba, ɗakin wannan ɗan na wannan ɗinsa na sake koma, na sake koma can na je na kwana.
Ke ƙara koma.
To so ga dai abun na washe gari suka ta sake min nasiha da sauransu.
Mm.
Suka ga abun irin ba mai karewa ba ne, kowa sai ya fara fita daga sabgata.
Haka. Na gane.
Yawwa. To da na tabbata kowa ya fara fita sabgata, na san cewar fa idan koda ba kururuwa zan yi koda me zan yi, gaskiya ba mai kawo min agaji, eh, ba mai kawo min ɗauki a lokacin nan.
Mm. Ɗauki.
To ya gaji kuma da zuwa gidanmu yana kai magana da sauransu. Shikenan na kwana, washe gari suka sake min yan nasihohin da suka sake, na sake dawowa gidana, na wuni a gidan nan. Da na wuni a gidan nan sai aka ce to washe gari da aka je aka yi magana iyayena, sai aka ce a sake bani wata kanwata ta zo ta zauna, wataƙila zan iya ɗan zama ko dalilin yarinya zan fara kwana, tunda yanzu na fara biye biyen wuraren kwana, karin je wani abu ya cutar da ni da sauransu.
Mm.
Sai aka sake bani wata kanwata, da aka bani ta mukan kwana, aka yi ta dai mishi faɗa, shi ma ina ga faɗa aka mai cewar ya yi haƙuri ya rabu da ni da sauransu.
To, mu ma su yi haƙuri su haƙura da sauransu tunda lokaci ya cin mana, sai dai a tara shiri na gaba.